Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyi sun yawaita yau. Macen da za ta yi layya ita ma ba za ta yi kitso ba kuma ba za ta kwanci kitso ba. Na farko hadisi ne a cikin Sahih Muslim ingantacce, hadisin na Ummu Salma, Allah ya ƙara yadda da ita. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ɗayanku yana da nufin layya kuma watan Zulhijja ya kama, to kada ya cire komai na gashin shi ko kumbar shi. Wannan wanda ke da nufin layya. To amma wanda za a wa layya, abu na farko wanda za a wa layya kamar wadda mijinta zai yi layya ko kuma baban shi zai yi layya, to shi na iya cire kumba, yana iya cire gashi. Wannan shine fatawar malamai, cikin su akwai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. Idan ba kai ka sai rago za ka yi ba, babanka zai yi, yayanka zai yi, mijinka zai yi, kai baka shiga ciki ba. Don haka matar da mijinta zai yanka, ita za ta iya cire kumba, za ta iya cire gashi. Na biyu, idan mace za ta yi layya ko an ba ta rago ko ta sai rago za ta yi layya, yana halatta ta yi kitso, yana halatta ta kwance kitso, amma baya halatta ta cire gashin kanta ko wani gashin jikinta ko kumbarta. Yin kitso ba cire gashi ba ne, gyara gashi ne. Zai yi wajen yin kitso ko wajen kwance kitso wani gashi ya fita. Ƙa'ida tana cewa ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Yana halatta a sa wani abu cikin wani abu wanda inda shi kaɗai ne baya halatta. Misali, kaga baya halatta ka kama tsutsa ka ci, haramun ne, amma in tana cikin dabino ka ci ya halatta, babu laifi. Abu na uku, wanda yake aikin hajji wannan hukuncin bai kama shi ba. Idan mutum ya yi umra zai yi tamattu, ya yi umra, to yana halatta ya yi aski ko cikin watan Zulhijja ne, yana halatta ya cire kumba. Duk abin da yake halatta ga wanda ke zaune gida yana halatta gare shi. Wallahu ta'ala a'lam.